Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 223. Wani marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ilyasu ya samar da wancan bijimar tsuntsuwa wacce ta je ta ciki daidai sama tsakiyar taskar ruhin Maki Ururu. A yanda aka yi jifa da dukkanin wanda yake kewaye da wajen gefe, shi ma Maki Ururu jifan aka yi da shi baya kimanin taku 6. A yanda shi kuma Ilyasus shi ma aka tura shi baya da kimanin taku 2. Idan ka kalli wannan fafatawa, za ka tabbatar da cewa Ilyasus shi ne a sama. Domin kuwa dai abokin faɗansa ma har ya zubar da jini ta gefen bakinsa. Sai dai kuma za ka iya cewa ba lalle wannan hasashe da aka yi tafi gaskiya ba. Ba don komai ba kuwa saboda dai Ilyasus shi ne ya kai harin. A sau da dama idan kai ka kai hari, dole akwai yiwuwar kai ne za ka fito a sama. Shi kansa a cikin ransa a wannan lokaci Maki Ururu tunanin da yake yi kenan, ya yi sakaci ya bari shi aka fara kawo harin. To amma kuma Maki Ururu ya manta cewa ya kai hare-hare har guda biyu kafin ma Ilyasus ya kawo nasa harin. Shin ba shi ne ya fara ƙaddamar da fasahar gaskiya ba ne? Ya amfani da ita sau ɗaya, ya kuma ƙara amfani da ita sau biyu. Daɗin daɗawa fasahar gaskiya ba wai fasaha ba ce ba wadda zai iya yi ta amfani da ita ba tare da ƙa'ida ba. Dole duk lokacin da ya amfani da ita tana zuƙe ƙarfin jikinsa da kuma ƙarfin izzar da take cikin idanuwansa. Harin kuma da ya kai na gaba ya riga ya gani ta hanyar amfani da idanuwansa da fasahar saɓani cewa idan ya ce zai amfani da izzarsa ko kuma jikinsa ya tare wancan harin, to tabbas sai ya rasa kusan sama da rabin jikinsa. Wani al'amari wanda zai iya jawo asarar ransa. Hakan ne ya sa dan dole babu yadda zai yi amfani da taskar ruhinsa. Amma kuma taskar ruhi aba ce wadda take da alaƙa ta kai tsaye da ruhinsa. Da ruhinsa ya amfani ya ƙaddamar da fasaha ta taskar ruhi. Tabbas babu yadda za a iya tare wancan gagarumin hari da taskar ruhin ba tare da ya ji a jikinsa ba. Sai da ruhinsa ya girgiza, ba da ban ƙarfin ruhinsa ba da kuma kamalar ruhin tasa, da wannan hari kaɗai ya isa ya sa ya suma, ko kuma dai aƙalla idanuwansa da ganinsa su ɗauke har tsawon kimanin daƙiƙu. To amma kuma tabbas shi ma ba ƙarami ba ne. Zamansa a Tasu'a ba wai magana ake ta shekara 10 ko 20 ko 30 ba. Ya haura shekara 50 yana wannan muƙami, kuma tun ma kafin ya kai tun yaushe ake gwagwarmaya. Saboda haka dai ya girgije ya kuma tsira ba tare da ya samu wani mummunan rauni ba. Idan ka ɗauke wannan ɗan jini da ya zuba ta gefen bakinsa. A take ya fara lissafi a cikin ransa, aƙalla ba a ƙasar ba, nan gaba zai iya ƙara amfani da fasahar gaskiyarsa aƙalla sau 30 zuwa 40 kafin dai izzarsa ta ƙasa ya kuma zamanto babu yadda zai yi banda ya amfani da ƙarfin da yake cikin taskar ruhinsa. A lokacin zai zamanto cewa ba shi da wata ƙofa da zai nasara akan abokin faɗansa. To amma kuma 30 zuwa 40 da yawa. Ba lallai ba ne ba abokin faɗansa zai iya amfani da fasahar gaskiyarsa har tsawon wannan lokaci. Tunda yake dai abu ne sananne, yawanci lokacin da izza ko kuma yanayin ƙarfin fasaha ya kamanceceniya da juna, ya zamanto cewa kai baka haura abokin faɗanka sosai ba, shi ma kuma bai haura ka sosai ba. Yawanci za ka ga an ɗauki lokaci mai tsayi ana wannan fafatawa, kuma a ƙarshe wanda ya fi juriya da kuma wanda rumbun izzarsa ya fi yawa shi ne za ka ga ya kasance ya yi nasara. Saboda haka dai yanzu hanyar ƙofar nasararsa guda ɗaya ce, ya ƙarar da izzar abokin faɗansa. Tunda yake dai shi jinin Ururu ne, abokin izzarsa kuma ga dukkan alamu ko tambaya babu gama garin jini ne. Abokin faɗansa ba mutum ba ne ba ma wanda jininsa yake an kasance an rubuta shi a littattafan tarihi. Saboda haka dai yana ji a jikinsa yana da yaƙinin tabbas idan dai za su fafata ta ɓangaren neman wanda ya fi wani ƙarfin izza, to fa shi ne zai nasara. Ya fi kowa sanin cewa ragowar ‘yan uwansa suna gefe suna kallo. Saboda haka dai yana jin ciwo a cikin ransa ya bari ya zamanto na farko daga cikin wanda za a fara nasara da su. Da wani idon zai kalli shugabansa, sannan kuma da wani idon zai kalli sauran al'ummar Ururu idan suka koma sashin yamma.
Bayan sun yi nasara. Daɗin daɗawa ya daɗe yana lissafe-lissafe akan hanyarsa ta zuwa wannan sashi. Yana so ya zamanto ɗaya daga cikin wanda za a bari a wannan sashi su mulki sashin tsawon shekara 2000, kamar da yadda a wancan karon aka bar Kuyuri Sa'ai da shi da mutanensa. Amma kuma dokar dai guda ɗaya ce. A cikin manyan nan guda tara, bayan an fafata an gama, babban shugaba Abulkasul Uriri shine zai zauna ya haɗa mutanen da suke ƙarƙashinsa guda takwas da su da yaransu Tasu'a, ya gani wane ne ya fi yin bajimta. A cikin wanda suka fi yin bajimta a nan za a ware a kuma zaƙulo wanda za a bawa gabaki ɗaya wannan sashi a hannunsa tsawon shekaru 2000 masu zuwa, shi ma ya mulki a matsayin ƙololuwan mai iko wanda babu wani a samansa. Maki Ururu da shi da ragowar 'yan uwansa Tasu'a sun rigaya sun ƙudiri niyyar cewa tabbas ko ma ta wani hali za a yi su ne za su karɓi wannan sashi. Saboda haka dai za ka iya cewa kamar akwai wata gasa a tsakanin su kansu waɗannan manya guda takwas wanda suke ƙarƙashin Abulkasul Uriri. Ko a cikinsu ƙoƙari yake ya ga shi ne ya fi kashe jinin Wilberforce, shi ne ya fi yin illa ga wannan mutane, shi ne ya fi kashe ya fi zubar da rayukan al'ummar wannan doron ƙasashe guda bakwai. Wane ne ya fi kashe adadin sarakuna? Wane ne a cikinsu zai fi kashe Terrible Factor da shi da iyalinsa? Dukkanin wanda ya nasara ya fi yin wannan aikace-aikace a ƙarshe shi za a bawa wannan sashi. Shugaba Abulkasul Uriri maganarsa za ta zama ita ce tabbatacciya, kuma ragowar babu abin da suka isa su yi a kai. Maki Ururu yana ganin ba wai kaɗai kansa zai ja abin kunya ba idan ya bari aka yi nasara a kansa a wannan fafatawa. Hatta shugabansa tabbas ba zai yi murna da ganin faruwar wannan abu ba. Me zai faru idan ya zamanto cewa rundunar ce suka fi kowa rashin yin ƙoƙari, ko ganima aka zo rabawa su ne za su samu mafi ƙaranci, banda kuma irin abin kunyar da za su fuskanta idan suka koma gida. Surutu ma kaɗai na kafafen watsa labarai da sauran manya da suke can sashin yamma ya ishe su. Ko da wannan tunane-tunane suka faɗo cikin zuciyar Maki, sai jininsa ya fara tafarfasa. Ya kururuwa ya yi ƙaraji. A take idanuwansa suka ƙara juyawa zuwa baƙar rijiya. Sararin samaniya ya duhu dinɗim. Bayan duhun wasu baƙaƙen idanuwa da wata fuska, fuska wacce take abin tsoro, fuska wacce take mai yawan firgici ta bayyana a sararin sama. Ba ma fuskar ce tafi abin firgicin ba, a yanayin baƙaƙen idanuwan da suke jikin wannan fuska, wanda idan ka lura za ka ga cewa za su fi kyau da ka kira su da baƙaƙen rana da wata. A take adadin fasaharsa ta saɓani ta ƙaru. Maimakon daƙiƙa 3 da yake iya gani gaba, ya dawo yana iya ganin daƙiƙa 9. Ninki sau 3 kenan akan ainihin abin da idanuwansa suke iya gani. A ɗan taki da zai zo ya riga ya gama lissafa dukkanin abubuwan da za su faru cikin daƙiƙa 9, da ma abin da Iliyasis zai yi idan ya kai masa hari, da kuma yadda Iliyasis ɗin zai yi ƙoƙari ya kare kansa. Komai ya gama lissafa. Saboda haka kawai abu na gaba da ya ƙaddamar da fasahar gaskiyarsa ya take kuma ya zaro mashi guda biyu daga cikin taskar ruhinsa, wadda har yanzu tana samansa tana juyawa. Bayan ya zaro wannan masu guda biyu, jefa su ya ɗaya ta sama ɗaya kuma ta ƙasa daga ɗan gefe daidai ɓangaren hagu. Idan ka lura za ka ga mashi na farko daidai idon Iliyasis yake tunkara na dama, shi kuma wancan mashi na biyu yana tunkarar daidai ƙugunsa ne ɓangaren hagu. Kai ka ce abu ne wanda aka riga aka gama lissafa shi. Bayan nan kuma takubba ne guda biyu suka bayyana a hannun Maki Ururu, ya yi tsalle ya afka kan Iliyasis. A lokaci guda bai fa tsaya a nan ba, dunƙulen haske ne kai ka ce wata bajimar fila ce wacce za ta haɗe da sararin samaniya da ƙasa ta fita daga cikin idanuwansa. Hari ne na baƙar wuta wanda idan ka lura za ka ga ya ninka hare-haren da waɗancan Mutane guda biyu da suke bayansa suka kai kan wancan zakuna a 'yan mintuna da suka gabata. Hare-haren kowanne ya je ya dira a kan wannan daskararren hayaƙi da yake kewaye da Iliyasis. Hare-haren suna zuwa suka haɗu da juna, ƙara kai ka ce ƙarfe ne da ƙarfe ya haɗu. Ko da yake zai fi kyau a kira ƙara da dutse a kan dutse, tunda yake dai sautin da suke bayarwa ya fi kama da na ana goga dutse a kan dutse. A take dukkanin hare-haren guda biyu suka fara narkewa. Baƙin hasken na baƙar wuta yana narkewa yana zagonyewa, hayaƙi yana fita daga jikinsa kai ka ce ruwa ne aka ƙone shi a kan wuta. Haka na shi ma daskararren hayaƙin da ya kewaye Iliyasis ya fara narkewa yana fitar da ƙofa. Abin mamaki, duk inda ya daskare ya kuma narke ya fara yin sama, sai kawai ka ga wani hayaƙin ya je wajen ya ƙara rufe shi. To amma kuma abin mamaki, daidai lokacin da wannan masu guda biyu za su ƙaraso, akwai ƙofofi guda biyu wanda ba su ƙarasa rufewa ba. Ƙofa guda ɗaya ita ce ta daidai idon Iliyasis na dama, sai kuma ta ɗaya ƙugunsa na hagu. Idan ka lura za ka ga wannan masu guda biyu daidai inda suka tunkara kenan. Kafin ka ce me wannan masun sun shige ta cikin wannan ƙofofi sun kuma tunkari inda Iliyasis yake. A lokaci guda kuma Maki Ururu da takubbansa guda biyu sun rigaya sun dira a kan Iliyasis. Iliyasis ya fuskanci halin da yake ciki cewa hare-hare ne ta kowace fuska, a yayin da kuma abokin faɗansa ya riga ya gama karanta gaibu. Babban abin shi ne Iliyasis ba shi da jinin Ururu, saboda haka ba shi da jinin Wilberforce, saboda haka ba zai iya amfani da fasaha irin ta linzami ba, shi ma ya tabbatar harinsa ya samu abokin faɗansa. Saboda haka dai abu guda ɗaya da Iliyasis yake da shi wanda zai iya aiki a kan abokin faɗansa shi ne fasaharsa ta gaskiya. A take Iliyasis ya juye zuwa ƙatotuwar shirwa a ƙoƙarinsa na ya kauce wa waɗannan hare-hare. Amma kuma kai ka ce abokin faɗan nasa ya riga ya lissafa komai. A daidai lokacin da Iliyasis ɗin ya kauce, daidai ma wajen da ya kauce ɗin, a daidai wajen ne wannan takubba guda biyu suka bayyana. Takobi guda ɗaya ta gaba ɗaya ta baya. Kana gani ka san cewa ya riga ya gama rufe masa dukkanin wata ƙofar tsira. Kafin ma Iliyasis ya yi wani abu, tuni wannan takubba sun tsarge shi gida biyu. Ƙatotuwar tsuntsuwa ta dira ƙasa. Abin mamaki, a daidai wannan lokacin wancan masu guda biyu tuni sun juye su ma sun zama ire-iren waɗancan ƙananun shirwoyi masu dogon baki. Ba ma wannan kaɗai ba, su kansu takubban da suke hannun Maki Ururu ƙara juyewa suka yi suka koma wannan tsuntsaye. Babban abin takaicin wanda yake ƙona Maki rai shine har yanzu hannayensa guda biyu suna riƙe da jelar waɗannan tsuntsaye. Ba ma wannan kaɗai ba, tsuntsayen sun juyo suna hararsa, kai ka ce sun fusata da riƙe musu jela da. Wani dalili wanda shi kansa Maki bai san me yasa ba, amma kuma ya fara ji a jikinsa kamar in bai saki wannan tsuntsaye ba za fa su juyo ne su kawo masa hari. Duk kuwa da cewa ɗan taƙi da ya gabata fa takubbansa ne, takubbansa kuma wanda ya samar daga cikin taskar ruhinsa. Tsananin fushi ya bayyana akan fuskarsa. A take ya buɗe baki yana ƙoƙarin ya fara tsine-tsine. Tabbas yana buƙata ya ƙara tsinewa wannan fasaha ta Iliyasis, don me yasa zai dinga juyan masa da hare-harensa zuwa tsuntsaye. Aka iya cewa wannan wani wulaƙanci ne wanda yake fuskanta, wanda a kaf faɗin tsawon rayuwarsa ta izza bai taɓa fuskantar irin wannan ba. Mutum ne shi maɗaukaki matakin tasu'a, babban sarki ne shi kansa a matsayinsa a daular yamma. Mutane nawa ne za su mutu idan ya ɗaga ɗan yatsansa guda ɗaya ko kuma idan aka ɓata masa rai? Amma a yau a wannan rana ya zo ya haɗu da wani maras kunyan mutum wanda ko kaɗan baya girmama manya da jinin manya. A take ya yanke shawara cewa tabbas sai ya kashe Iliyasis, kuma kafin yaƙin nan ya ƙare sai ya tabbatar da cewa ya sha giya a cikin ƙoƙon kan Iliyasis. Sai dai kuma a duk lokacin da yake wannan tsine-tsine bai kula cewa Wannan daskararren hayaƙi ya ƙara haɗewa ba. Daɗin daɗawa kuma ya haɗe ne da shi a tsakiya. Duk da yake cewa hayaƙin bai tunkaro inda yake ba, amma kuma dai ya rufe masa ƙofar tsira. Da shi da Iliyasis suna cikin hayaƙin. A lokacin da ya ankare, tuni hayaƙin ya fara zuƙe waɗannan sababbin tsuntsaye guda huɗu, biyu wanda suka samu daga masun da ya harbo wa Iliyasis, biyu kuma wanda suka samu daga jikin takobinsa. A wannan lokacin ne ya ankare cewa fa an riga an gama kewaye shi. Ya ƙoƙarin yin tsalle baya, amma a lokacin da jikinsa ya fara taɓa hayaƙin, kawai gani wancan gashi irin na tsuntsaye ya fara bayyana a kan jikinsa, kuma ba wai kaɗai kan kayansa ba, a'a har ta cikin fatarsa. Ya yi kururuwa ya yi ƙaraji. A daidai lokacin ne ya ɗaga hannu ya janyo taskar ruhin da take samansa, gabaki ɗaya taskar ruhin ta rufe jikinsa. Ya yi tsalle ya daki wannan daskararren hayaƙi da jikin nasa. Taɓa taskar ruhin da hayaƙin ya yi, a take hayaƙin ya dare gida biyu. Kai ka ce hayaƙin ba shi da ƙarfin da zai iya tsayawa a gaban wannan taskar ruhi. Darewar da ya gida biyu ita ce ta ba wa Maki Ururu dama ya yi tsalle ya fice daga wannan da'ira da aka samar masa. A can gefe ya bayyana yana haki. Idan ka lura za ka ga duk da yake cewa bai durƙusa ba, to amma kuma baya iya tsayawa da bayansa a miƙe kamar yadda ya yi a baya. Bakinsa a buɗe, kasancewar hancinsa kaɗai ba zai iya isarsa numfashi ba a yanzu. Yana ta haki yana hango Iliyasis a cikin wannan daskararren hayaƙi. Ya fi kowa sanin cewa tabbas Iliyasis bai mutu ba. Ba ma wannan ba ne kaɗai abin da ya fi ƙona masa rai. Waɗancan masu guda biyu da wancan takobi guda biyu, ƙarfin da yake jikinsu an zuƙe shi cikin hayaƙin, to amma kuma a wannan karon hayaƙin bai ƙara girma ba. Kasancewar dai ƙarfin da yake jikin wannan makamai guda huɗu kai tsaye ya shige jikin Iliyasis. Ciwon da yake jikin Iliyasis, wanda a halin yanzu tsuntsuwar take rabe a gida biyu, ta fara komawa tana haɗewa. Cikin ‘'yan daƙiƙu tsuntsuwar ta tashi kafin dai ta juye zuwa sifar Iliyasis. A zahiri kamar yadda Maki Ururu ya tunani, Iliyasis ya riga ya san cewa ba fa shi da ƙarfin izzar da zai iya fuskantar wannan manyan ƙabilu guda biyu, Ururu ko Wilberforce. Dukkaninsu ana haifar su ne da maɗaukakiyar izza da kuma maɗaukakan idanuwa. Iliyasis ba shi da wannan abubuwa guda biyu. Wannan dalili shi ne ya sa ko a lokacin da Iliyasis ya samu fasahar gaskiyarsa, manya a gidan Wilberforce, musamman wanda suka fito daga rundunar King's Legion da kuma wanda suke cikin tawagar matattu, suka fara masa gani-gani. Da dama suna ganin ko da yana da fasahar gaskiya, sau nawa zai iya amfani da ita kafin a ce izzarsa ta ƙare. Mutanen da suke da jinin Wilberforce su ne kaɗai za su iya ta yin amfani da wannan fasahar gaskiya iyakacin son su ba tare da komai ya faru ba. Ko a lokacin babban sarki Eriwan ai akwai mutane na sauran ƙabilu wanda suka samu fasahar gaskiya. Amma tarihi ya nuna cewa hatta manya a cikinsu ba sa iya amfani da wannan fasaha sama da sau ɗaya, biyu, uku kafin dai ya zamana cewa sai sun je sun huta tsawon kwanaki. Da dama ma akwai lokuta da mutane aka samu manyan ma'abota izza sun mutu saboda dai amfani da fasahar matakin gaskiya sama da yadda jikinsu zai iya ɗauka. To amma kuma bayan ɗan lokaci Iliyasis yana fafatawa da wannan mutane na gidan Wilberforce, da dama daga cikinsu sun gane cewa hasashensu fa ba daidai yake ba. Iliyasis ya bambanta da saura, kuma tabbas dukkanin wanda ya raina Iliyasis ba zai tashi ankare kuskurensa ba sai lokacin da ya ji shi a lahira. Wataƙila a daidai wannan lokaci irin halin da Maki Ururu zai tsinci kansa kenan. Wancan fasahohi guda uku zuwa huɗu da Iliyasis ya fara amfani da su na farko tabbas sun zuƙe izzarsa. Daɗin daɗawa kowace fasahar gaskiya ɗaya da ya amfani da ita al'amari ne wanda yake sawa ya ji gajiya. Duk kuwa da cewa wannan fasaha ta bi jikinsa ya saba amfani da ita. To amma kuma fasahar Iliyasis tana ba shi dama, ba wai izzar da take cikin hare-haren yake zuƙa ba, a ainihin ƙarfi wanda yake ba wa mutum dama ya dawo da izzarsa. Ƙarfin da yake cikin kowace fasaha, ƙarfin da yake cikin kowane ɗan adam ma'aboci izza.
Ƙarfi wanda wasu suke samunsa daga idanuwansu, wasu kuma suke samunsa daga ruhinsu. Irin wannan ƙarfin shi fasahar Iliyasis take ba shi dama ya zuƙa daga jikin hare-hare. Wannan daskararriyar Nagrinki za ta zuƙi wannan ƙarfin, za kuma ta ba wa Iliyasis shi ko kuma ta ƙara a kanta. Idan Nagrinkin ta zuƙi ƙarfin ta ƙara a kanta, za ka ga yawanta ya ƙaru. Idan kuma ta ƙara a jikin Iliyasis, saurin da izzarsa take kafin ta dawo zai ƙaru. Ya danganta da yanayin ƙarfin harin da ya zuƙa. Sai dai kuma mutanen da suke waje ba za su taɓa sanin haka ba. Idan ka ɗauke Ahmad da babban sarki Taidara, mutanen da suka san haƙiƙanin zahirin yadda fasahar Iliyasis take aiki ba su da yawa. Wataƙila in ba Nusi ba to sai cokali. Saboda dai Iliyasis ya fuskanci cewa ɓoye wannan sirri yana daga cikin ginshiƙan abubuwan da za su ba shi nasara a dukkanin fafatawarsa da za ta zo. Saboda haka wannan sirri ko kaɗan baya bayyana shi. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin yadda wannan fafatawa za ta kaya.